Akwai wata mata da na sani wanda aka ɗan samu saɓani tsakanta da mijin, wanda take maganan kamar mijin bai iya gamsar da ita, wanda har ta je ta zauna da iyayenta ta nuna cewa mijin ba zai iya gamsar da ita ba, don haka take buƙata a yi mata adalci na rabuwa da auren. So hakan ya ci tura, sai take magana in ta je ta saba ma Allah, laifin yana wuyan wa iyayen koko shi mijin koko ita? Assalamu alaikum.
Ai wannan shine asalin abin da yasa aka samar da hukuncin khul'i ma a cikin shari'a. Ko? Inni akhafu al-kufra ba'da al-iman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ataruddina law hadiqatahu. Laifin na kansu duka, kowa gwargwadon laifin shi. Yana kansu su duka, da ita da wanda suka ki ɗaukan mataki, da shi mijin da ya ƙi sauwaƙa mata, duka kowa yana da rabo a cikin kaso a cikin wannan laifin in ta aikata sabon Allah. Amma in za a yi haddi fa ita za a yi ma, ta san wannan.